Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maulaya, barka da dare, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Afuwan, kwana biyu an ji shiru kuma kun tambayi hoto. To wallahi ba ni da hoton shi ɗayan da ake ce ma Shehu Da'ima. To ga dai na shi Malam Sirajo nan, shi ne nan mara rawanin ƙwarai. Na so in yi screenshot ɗin shi ne ma, to na ga dai kamar ya nuna kamar bidiyo zai yi. To afuwan dai, ga nan, da fatan Shehu zai iya fitar da shi ya ɗan sassaita shi. To ya ma bari zan duba abin name ɗin shi. Assalamu alaikum. To afuwan dai, wala iya abin da aka samu kenan. To sai dai ai mana afuwa, ai mana afuwa, ai mana afuwa, da fatan Shehu yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma afuwan Shehu, ina da wani tambaya a gare ku kamar yadda kuka saba taimaka mana. Game da mutum wanda yake turabi. Shehu, to da Allah wani irin sana'a ne ta dace da daidai da, wace sana'a ce ta dace da shi, ma'ana wadda zai samu alkhairi a cikinta? Mutum wanda ya kasance turabi, muna so mu ji sana'ar da ta dace da shi daga bakin Shehu. Duk da a baya na bibiye ka sosai ta YouTube ɗin, na ga kuma abubuwa da dama. To sakamakon wancan na farkon an abun nan ɗinsa. To kuma yanzu ma dai wayana ne bayan ya faɗi kuma na sayi wani. Ina son in buɗe YouTube ɗin, to kuma yana nuna mun sai na cike Google account. To kuma na sa Google account ɗin, to kuma na yi, na yi dai ya ƙiya dai, ina nan dai ina bincike. To afuwan dai Maulaya, tunda kuna kusa, muna so mu ji daga bakin ku insha Allah. Mutumin wanda ya kasance turabi, wani sana'a ne ta dace da shi insha Allah? To sai mun ji daga bakin Shehu. Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya ƙara kusanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akaramakallahu, ai bai kamata abin ya baku mamaki ba. Ku manya, ku da ku ne sabiquna al-awwaluna na almajiran Shehu Malam Siraja. Ai na taɓa jin wata magana kada ka taɓa yi ma ka fito kake cewa kai tun da kake a rayuwa baka taɓa ganin mutumin da baya jin ƙyashin fitar da asiri irin Malam Siraja ba. Ni kuma wallahi duk waɗannan zantukan da kake, wallahi, wallahi kawai jin su nake. Ka ji irin yawan rantsuwa ta Malam Siraja. Ka ga irin asiran da yake fitowa, duk asiran da yake fitarwa za ka ga rubutun hannunsa ne. Za ka ga yana wai a rauhani wane shi ya bashi asiri kaza waye da waye, ka je yana gindaya wata irin rantsuwa. Yanzu ranan farko da aka fara yin muƙabalar da shi, wallahi azimi a ranan ma sai da ya kawo wata magana ya ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma ƙarya yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan mutumin ya zaka yi da shi? An cutar da rayuwar mutane fa yanda ya kamata wallahi. To gani muka yi bai kamata mu shiru ba mu fito mun magana ba. Shi sa mu tunda muna kan wani kadami ne wanda sai haƙuri, bayan da zaka yi da mu, in ka matsa ka ce ma zaka jefe mu, wallahi zaka iya mutuwa. To shi sa muka ga gwara mu fito mu yi abin da ya dace, mu yi aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran to falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. To mu ba mu na biyadihi ne sai muka yi amfani da shi. To wannan shine abin da yake da akwai. Allah ya ƙara tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Nagode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na sai di gaskiyan ka. Ai duk yanzu gaba ɗaya duk wani aiki na tasarifi ma ya kamata mutane su ajiye shi kawai. Sakamakon yanzu masu turaren sun zama hayanta. Masu almajirai a cikin mu an samu gurɓatattu. Shi kai gwara kai baka afka ba. Na rantse da zatul aliyati, akwai wani mutumi ana ce mai Malam Siraja. Muka yadda da shi. Muka yi ta siyan turarruka a hannun shi. Iya kuɗi na kaɗai banda kuɗin shauran al'umma, 350,000 haka ne asaransu. Na rantse da zatin Allah, 350,000.
Aka zo aka ce mana zambutu 150,000, muka ba da kuɗin zambutun nan. Da aka tashi, zambutu yana da jan ruwa, sai farin ruwa ya zo a cikin shi. Aka ce firiyozi, firiyozi yana da farin ruwa, da muka tashi sai muka ga jan ruwa a cikin shi. Aka ce mana shambutu, muka ba da kuɗin shambutu 75,000, babu labari. Ya ce mana duk wannan a cikin mu akwai yan boko, shi yasa aikin bai tashi ba, kaza kaza, amma mu sai wannan turaren Nuru Muhammad mu yi ta kasisi. Aka ce Nuru Muhammad na a Kano, da muka tambayi dan kurma 5,000, amma shi ya ce mana 18,000 ne babban ne a wurin shi, muka tura mai. Shi ma da aka tashi aka aiko mana turaren wanda ba shi ba, sau uku muka buga aikin gabaki ɗaya, yanda aka ajiye takardun haka ake zuwa ɗauke su. Wannan ya wuce. Ya ce mana ya mun sai na kajar jinni duk cokali ɗaya 20,000, sai da muka sai cokali uku 60,000. Shi ma nan aka zo aka bubbuga aiki, ya ce wai mun sa ambar ba wanda ake buƙata ba. Wannan ya wuce. Aka zo gashi nan dai abubuwa wallahi 350,000. Saboda aka ne yanzu duk wani aiki na tasarifi ma na haƙura da shi kawai, mutum gware ya tsaya ja jalabi da dafa'i mai kyau ya ishe ya rufin asiri. Ai ba dole ba ne sai almajiri an gan shi da wasu manyan kuɗaɗe. Ko ya ka samu rufin asiri, ka fi ƙarfin sutura da abubuwan da za ka yi hidindimin iyali da na yan uwa masoya, ai shikenan kawai, falillahi alhamdu. Wallahi irin wannan madan faran suna nan, kuma mutum ya fito za ga ya fi kowa ba da sirri a wuri. Domin Malam Siraji akwai gidaje da yawa da yake aiki, ni zan faɗi sunan shi ko zai zama ajali na. Yana da gidaje da yawa wanda yake duk cikin gidajen ba wanda ya kai sakin asirin tasarifi, amma an ka bi maganan turare sai ya ce a wurin shi ake sayarwa ko kuma zai haɗa ka da mai sayarwa, to bakin su ɗaya da mai sayarwa. Na faɗi wannan magana, in yana ji na amma baya ji na, da wanda ya san shi, to ko da za a zama ajali na ne na faɗa, ya cuce mu kuma ba za mu yafe mai ba duniya da lahira. Wallahi ta sanadiyar haka sai da muka bata a wurin aikin da nake, da kyar daga baya da addu'a da komai aka mai ɗau. Aka zo wayan da yake hannuna a lokacin 85,000 na siya shi, shaida na zo ina riƙe wayan 2,500, ita ma wata kanwata ta bani ita. To da irin wannan yanayin mutane gaskiya ya kamata su ankara ƙwarai. Mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanan da kai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma kusanci. Haka nake son mutum. Dan da an ba da daman mata su fito su yi magana a group ɗin nan, wallahi da na yi magana. Dan abubuwan nasu ni kaina na ga cewa akwai ƙarya a cikin shi. Eh to, idan ma rawahanan ne, ai ba su kaɗai suke da shi ba. Akwai waɗanda suke da shi masu ƙarfi, wanda kuma da sun yi addu'a za ka gani Allah ya karɓi ijaba. To amma me inda na fara gane cewa a lamarin nasu akwai ƙarya shine tularai, an turo turare a group. Idan aka turo turare a group, su da suka ba da wannan sakandamin ko me ake kiran shi ne, hatimai ɗin da suka bayar. Idan aka tambaye su, sai su ce ba tularen ba ne. Su suke da wannan tularen, su kuma suke da kwalin shi da kwalban shi, saboda ba za su sake ba, idan suka sake za a buga. To su faɗa a ina za a samu, sun ce a'a, sai dai su a wajen su ne za a samu. Tun daga wajen na san cewa akwai son kai a cikin wannan al'amarin. To sai ban damu ba. To akwai wani a cikin group ɗin da muka yi magana da shi da ya sake wani hatimi hakan nan, shi ma na tasrifin kuɗi ne. Sai nake ce mishi, na ga wannan yana da sauƙi, sai na ce mishi, to zan iya yi a matsayina na mace? Sai ce a za ki iya yi mana. Sai na ce to shikenan. Sai na ce mishi, tularen ya za a samu? Sai yake gaya min cewa tularen za a same shi akan 100,000 da wani abu. Sai na ce a'a, to ai turaren an ce akwai mai sauƙi. Sai ya ce eh, turaren ya kai 80,000. Sai ce to tunda ya kai 80,000, ni gaskiya ba ni da 80,000. Babu ƙarami? Sai ce gaskiya ƙaramin sai 40,000. Sai na ce to ba za a iya samun wanda za a siya a raba ba, saboda ina da harkoki a gabana, akwai wani uzuri a gabana da nake so na sha'ani da nake so in yi. Ba kuɗi a hannuna, in ba haka ba ai 40,000 mai sauƙi ne. To amma yanayin lokaci ya juya, yanzu ba kuɗi. Za mu iya siya mu raba? Sai ce a sosai za mu iya siya mu raba. Idan muka siya muka raba ma, shi ne ma zai fito da shi, zai buga shi, zai addu'an. Idan yi addu'an, su hadiman suka zo suka sauke kuɗin, zai raba kuɗin biyu, zai turo min da nawa. Sai na ce to shikenan, na gode. Sai na tura mishi 20,000. 40,000 aka raba ba ya kama 20,000. Sai na tura mishi. Wallahi daga ƙarshe malam sai ce wai wanda zai je siyo tularen da aka ce ana ba da waybill, ana ba mota, wanda zai siyo tularen an yi kidnapping ɗin shi. Sai na ce to Allah ya fito da shi lafiya.
Kwantawa sai na ga cewa ai duk maganar da yake gaya min ƙarya ne. Sun ce to ni ma dai wannan da ya zama jarabta dai gare ni. Eh, kaddara ce. In ba haka ba, tunda na riga na fara ganowa cewa wannan abin nasa akwai son kai, bai kamata ma in yadda ma a tura da wannan kuɗin ba. To kai dai yanzu na ce mushi ya maganan wanda aka kama ɗin, ya ce an sake shi, alhamdulillah, menene menene. Na ce to shikenan. Tun daga lokacin bana ma wani magana da shi, sai wani addu'o'i yake yi mun, Allah zai buɗa mun, Allah zai mun kaza, Allah zai mun kaza. Na ce ai Allah ya riga ya gama yi mun, tunda ma har kai ma ka ci a ciki. Bai dame ni ba fa. Yanzu muna magana da shi sama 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 muke magana da shi. Na ce yayi wa kansa. Eh, tunda idan ka buɗe wa mutum gaskiya, ai mutum zai ci da kai in dai akan gaskiya ne, to ya rinka ci kenan. Amma akan ƙarya ne mutum ya riga ya ci sau ɗaya, ba zai samu hanyar da zai ƙara cin wani ba insha Allah. Ba komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kun yi magana da ƙanina Aran Nasiru akan wani abun nan da ka saki, ko maganan kyan wannan ne, kamar dai ya ce min ko kai ne ka sake wannan sihirin. Eh, so ni ina zaune a Lakwaja ne nake. A Lakwaja nake insha Allah. Na gode. Kai a wani gari kake? Ban ma san sunan malam ba, ni kawai lambar sunan ka ma da na rubuta mai gaskiya ma kawai na rubuta, wanda ko mun ɗacin ta dama haka ake son mutum. An ce gaskiya ko mun ɗacin ta, ko da za a yanka ka ne ka faɗa. So na ji daɗin wannan bayani da kai sosai. Kaga wayanda suke ciki ma yanzu za su fara tunanin a'a ya abin yake. Dole a duba a ga magana, a jajirce, a ce gaskiya wannan ya fito ya yi gaskiya. Kaga yanzu wanda ma ba su ɗago ba yanzu ka tona musu asiri kuma ka yi saving su, don wallahi ba ƙaramin kuɗi ake karɓa a hannun mutane ba. Shi sa suka ce ba kwalin turaren nan a kasuwa sai a wajen su. An tura muku turaren nan, wallahi ina da kwastama da nake siyan turare a wajen shi a Kano. Ya turo mu turarukan da yake da shi wa'annan sunayen, ya ce ba shi ba ne. Shi wannan Abubakar ɗin da aka ce yana nan a nan Maraɗi, ya turo nashi, sun ce ba shi ba ne. To wanne ne? Su ne suke da nasu kamfanin da suke ɗora turaren suke bugawa ko kuwa ya aka yi? Tun farko na riga na gane su wallahi, amma ba komai. Ai abin nasu ya zo ƙarshe ko ba haka ba? Ba damuwa, Allah ya taimako. Kuma ni dama ne idan na riga na ji maganar su suka ce wani za a kira wani aljannu wani menene menene, ni ba na ma saurara. Ba na saurara gaskiya fi sabilillahi, sai ka ga na abin wannan dai kaddara ce. Na gan shi yana da sauƙi, na ce to bari in gwada in gani, dan abubuwan ma yanzu sai dai a hankali, sai du'a'i. Inda za ka yi addu'an ka Allah kuma ya buɗe maka, Allah ya kawo maka jama'a alkhairai su ta shigowa ta ko ina. To ai alhamdulillah, ba sai ka je ka kira wani ba. Dama Allah kawai shine abin da Allah da manzansa shine. Alhamdulillah, kuma mun gode wa Allah, mun gode wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mun gode wa salatul fati. Alhamdulillah.